Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Zayn Malik, yanzu ko za mu ci gaba. To, bari na gani, amma kina masturbation ko? Ta tambaye ta, fuska a ɗaure kamar za ta gaura mata mari. Matsar kwalla Titi ta yi tana gyaɗa mata kai. Amma you are very very stupid. Ta ya za ki kasance haka? Idan kuma da wani abu ya sami gaban ki fa, me za ki ce? Kin san illar da abin nan yake yi wa mace kuwa? Bari na gaya miki, matuƙar kina son ranki da lafiya, dole ki haƙura da wannan 'yar iskar ɗabi'ar. Sannan ki haƙura da amfani da wannan dildo ɗin, ko kuma kina ji kina gani ki sama ma kanki vagina cancer. A matuƙar firgice ta sake wasu tagwayen ƙwalla tana girgiza mata kai, don Allah ki taimake ni. Wallahi ba zan ƙara ba. Ƙara lura ta yi da yadda take ƙoƙarin nuna mata gaskiyar bata jima da fara amfani da dildo ɗin ba. Ya sa Dr. Emily ta shiga duba gabanta tare da saka wasu 'yan na'ura a wurin. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce mata, ki kiyaye lafiyarki domin shi dildo ɗin nan da kike gani yana iya haifar miki da mutuwar wasu jijiyoyin gabanki masu amfani. Sannan haramun ne a addinin Musulunci da kuma Kiristanci. Kin ga kenan babu amfanin yin haka. Sannan idan aure kike so ki yi magana sai a yi miki, ba wai kina biya wa kanki buƙata ta hanyar da bai dace ba. Sannan ku nemi masana ilimi akan matsalar, ki zauna da su, za su taimaka miki. Gyaɗa mata kai ta yi har za ta fita ta ce mata, gashi ki sayi magani kina sha, zai taimaka miki sosai. Thank you, mom, sannan ta juya ta fita. Rike takardar ta yi, hawaye na zuba mata daga idanunta. Wannan shine first time na farko da take regretting abin da ta aikata a rayuwarta. A hankali ta wuce pharmacy ta sayi maganin sannan ta saka a cikin aljihunta. Kafin ta wuce nasu department ɗin tana sauke ajiyar zuciya. Da ke ta manta da wayarta yana silent, bata damu da ta duba ba sai da suka gama abin da za su yi sannan ta ciro wayar. A matuƙar gaji Dad ta gani akan screen ɗin wayar. Idanunta cike da ƙwalla, a hankali ta yi dialing number ɗinsa cikin sanyin hali irin nashi ya ɗauka. A hankali ya ce mata, "Mamawo." Kamar dama jira take yi ya ambaci sunanta ta fashe da kuka har da shisheƙar kuka. Shi kanshi da yake mahaifinta wallahi ya san suna shiga haƙƙin yarsu. Ya san sun bata wani irin tarbiyya marar kan gado. A hankali ya rintsa idanuwansa kamar yana gabanta ya ce mata, "Light." "Yes, Papa." "I'm sorry, Light. But Papa, laifina ne ko kaddara ta ce ta zo a haka?" Murmushi ya yi irin na manya da suka san meye rayuwa. "Mamawo, kar ki nuna hannu ga alƙalamin ƙaddararki. Kar ki ce tak akan alƙalamin ƙaddararki. Waye ya taɓa min uwata? Papi, in dai haka ne don Allah ku komar da aurenku da mama. Don Allah, idan ba ku mai da aurenku ba, kar ka saka ran zaka kuma gani na, zan tafi inda ba za ku kuma jin labari na ba." Sannan ta kashe waya. Kiranta ya ta yi ta ki ɗauka, sai da ya sake kira sannan ta ɗauka tare da sakawa a kunnenta, hawaye na zubo mata. "Nana Aisha, I feel bad, zaman da muke da Rika baya min daɗi ni kaina. Amma insha Allah zan same ta mu daidaita kanmu domin keke kaɗai kawai. Ke san ina son ta matuƙar so, amma ta ƙi yadda mu fahimci juna ni da ita, balle har mu koma da zaman mu. Ba fa ina kewar ku, ka turo min brother ta yi ya zo min don Allah. I miss someone badly. Bye." Ta kashe wayar tare da kife hannunta a fuskarta ta fashe da wani irin kuka. Ƙarar da wayar ta yi ne ya sa ta tsayar da kukan ta zuba wa wayar idanu. "My love." Ba tare da damuwa ba ta ɗauka don ta ga miss call ɗin shi shi ma. "Kin ci ubanki yar iska mara kunya. Hakke zan kira ki ki ɗaukar min waya?" Hawayen da suke kwance cikin ƙwayar idanunta ne suka shiga sauka daki-daki. "Yar iska, karuwa, marar mutunci, marar kamun kai, jaka, har kina da bakin gaya wa Aina'u ta bar miki gidanki? Ki sani sai dai ki nemi wani mijin ba ni ba." Hawaye ne ke zuba a idanunta yadda yake faɗa mata maganganu cikin tsawa kamar wata yarsa. "Ka yi haƙuri." Daga haka ta kashe wayarta. Ai kamar ta watsa mashi wuta a fuska haka ya ji, ya kuma kiranta. "Don ubanki ina wasa da ke ne da zan kira ki ki kashe min waya iye? Lallai ma, wato ga ki isasshiya ko? Ni ina magana za ki kashe min waya ko? Don uwarki karuwan nan. Imad, ka bar saka iyayena a cikin rigimar mu. Kaga duk abin da kake min?
Ina iya baka haƙuri ko da ni ce ke da gaskiya, amma batun iyayena ba abun wasa ba ne. Daga haka ta kashe wayar, ta zauna a wurin tana kallon ƙasa, sannan ta miƙe ta bar wurin. Tana zaune sai ta kalla agogo da yake ɗaure a tsintsiyar hannunta. 2:10. Share fuskarta ta yi, sannan ta nufi ɗan ƙaramin masallacin da ake warewa musulmai, likitoci da kuma masu kawo ma marasa lafiya ziyara daga ƙasashen Afirka. Zai je alwala ta gabatar da sallah kafin ta fito. Yau ko yunwa ba ta ji, shakar iskar da yake kaɗawa da dusar ƙanƙara ta yi, sannan ta fito ta nufi restaurant na cikin asibitin. Wurin cin abincin likitoci da nurse, don haka babu wani walwala ta shiga amsa abinci, ta nemi seat ɗin da babu yawan mutane ta zauna. Tana gama cin abincin bata koma gida ba, domin ta san Aina'u tana gidan bata tafi ba. Haka ta yi ta yawo a cikin garin tana kallon ko'ina kamar yau ne ta fara yawo a cikin ƙasar. Ta kashe waya ta ma baki ɗaya, ba ta bin ta kan komai. Lokacin sallah yake tsayar da ita ne kawai ta samu ta yi sallah. Sai wuraren ƙarfe 2 na dare ta isa gida. Shi ma ɗin tafiyar ƙafa take yi, kasancewar unguwarsa akwai tsaro sosai. Ta hango maƙotansu babu kowa. Tun zamansu Madam Clara ta gaya musu mazauna gidan wasu couples ne, 'yan ƙasan Bengali ne, kuma sun gama abin da ya kawo su. Ganin kamar motar 'yan sanda ya sa ta ɗauke idanunta akan ƙofar gidan, ta buɗe nata ta shiga a hankali gidan. A bakin ƙofar falon ta yi ƙwallo da kwalbar wine. Ya salam, a hankali ta kunna wutar falon. Hango falon ta yi kaca-kaca da kwalaban wine da suka sha, ga take away na. Tunawa ta yi da gargaɗin Imad ya sa ta tsallake su ta wuce abinta, kamar dabbobi haka suke kwance a kan juna. Tana shiga ɗakinta, banɗaki ta wuce ta yi wanka, ta gyara jikinta, sannan ta fito ta shafe jikinta da Arabian perfumes. Ɗaukar wani sleeping dress ta yi ta saka a jikinta har tana iya hango kan nifi ɗinta. Sannan ta ɓalle maganinta ta sha kafin ta ɗauko gorar ruwa ta ɗaga kanta ta kwankwaɗe. Kashe wutar ɗakin ta yi, har ta lumshe idanunta sai ta tuna da bata rufe ƙofar ta ba. Don haka da sauri ta nufi ƙofar ta rufe, sannan ta bar key ɗin a jikin ƙofar. Ƙarfe 4 na asuba jirgin su ya sauka a airport na ƙasar. A hankali ya miƙe tare da ɗaukar kayan shi ya ajiye, sannan ya ɗauki ƙatuwar coat ɗin shi ya saka tare da hula. Kallon mutanen da suke ƙoƙarin fita daga cikin jirgin yayi. Sannan shi ma ya saƙala jakarsa a baya. Ya fito yana kallon waje. Duk da babu ƙanƙara sosai, amma akwai sanyi mai shiga jiki. Fitowa yana kallon Abul, murmushi yayi, sannan ya ce mishi, "Kai kan kamar kuncin hauka wallahi." Sake baki Abul yana kallon yadda Zain yake gaya mishi bakar magana saran shi. "Ka manta ai gidan mahaukatan da ubanka ya gina na fito daga cikinsu, dole ka ce mun kwancin hauka." Bai kuma tanka masa ba don ya san ya ƙure Abul ɗin makura, matuƙar ya ci gaba da gaya masa magana zai iya masa haukan shi ma. Ƙarasa wurin Uncle Bashir suka yi. Ganin kowannensu ya haɗe rai kamar ba shi ba ya ce, "Allah ya ganar da ku." Daga haka ya gama duba kayansu suka wuce. Motar 'yan sandan da suka so ɗaukar Uncle Bashir suka gani. Domin har an ba shi babban matsayi a ƙasar, kasancewa shi babban lauya ne. Shiga motar shi ya yi aka wuce da su unguwar su Titi. Daidai gidan, kallon gidajen Zain ya yi, ko ba komai unguwar ta tafi da imaninsa. Zai samu peaceful life a nan. A hankali suka yi ta fitowa na shiga cikin gidan. Tun kafin a kai ga wani abu, Zain ya kama ɗakin sama. Yana shiga ya zuba kayansa da tarkacensa, murmushi yana tuna maganar Hajiya. "Mutum sai ka ce jemage, ba ka son zaman ƙasa. Idan ka mutu aka haƙa rami aka binne ka, sai in ga ƙarshen son zaman sama ko? Kai Hajiya, sai ka ce wanda ya yi mugun abu. Kawai dan na ce ina son zaman sama shi kenan, ai ba wani mugun abu na yi ba da za ki ce ƙasa ba za ta amshi gawata ba. Zain, ka ji tsoron Allah ka rabu da kwanciyar sama." "Hajiya, tun da ba tsine min za ki yi ba, wallahi ba zan daina zaman sama ba. Da ubana ba zan taɓa tsine maka ba, yauwa na gaya maka, idan ma shiga tsakaninmu aka yi, wallahi ba zan tsine maka ba." Murmushi yayi yana kewar hajiyarsa. "Dan iska, daga ranar da ka samu gaban mace za ka manta da hajiyarka. Dan uban mutum ban yi da shi ba, kuma babu abin da mace za ta yi ya sa ni na manta da hajiyata. Fitar min a ɗaki," ya faɗa yana kallon ɗakin shi. Daga kafaɗa Abul yayi yana faɗin, "Oho dai, zan bincika na ga ko zan samu wata cika Na yi ta rage zafina da ita. Idan ka kwaso ciwon gonorrhea don ubanka a cikin akwatin gawa za a saka ka a kai ka Najeriya, wallahi don ba zan taɓa ka in samu infection ba. Dariya Anti Rukayya ta saka ta kawo musu abinci. Allah ya ba ku lafiya, amma ba ku ga tsarin gidajen ba? Wani gida upstairs, wani kuma normal flat ne ko? Eh, iya kuɗinka ne iya shagalinka, in ji Abulkairi. Gwargwadon munafuncinka gwargwadon yadda za ka ci ubanka, in ji Zain da ya ba wa Abulkairi amsa. Iya gulmarka iya cin ubanka dai zaka ci, ya isa, ta daka musu tsawa tana dafe goshinta domin sun fara kular da ita zuwa yanzu. Waye ya turo ki cikinsu? Waɗanda ba su da girma sai na jikinsu za ki damu da yi musu magana, in ji Uncle Bashir da ya riƙo hannunta suka fita. Zan da Abul suka kalli juna. Sannan suka saka wa junansu murmushi. Fita Abul ya yi, shi ma Zan ya wuce banɗaki ya zuba wa jikinsa ruwan ɗumi, ya yi wanka, sannan ya alwala. Lokaci ɗaya ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa. Ɗauko wani cotton trouser ɗin shi yayi ya saka a jikinsa da wata riga, ya zauna haka yana shafa mai mai laushi, yana ɗaukin abin sallah ya shimfiɗa bayan ya tada sallah. Yana idarwa ya ɗauki abincinsa ya mai da shi gefe, ya ɗauki luggage ɗin shi ya mai da komai inda ya kamata. A hankali bacci mai ƙarfi ya gaba da shi cike da kewar hajjansa. Karfe 10 na safe Uncle Bashir ya leƙo ɗakin da waya a hannunsa, ya samu yana bacci. Hajiya yana bacci bai tashi ba. Daga can ta ce, "Allah sarki ɗan albarka. To bashi ya yi baccinsa maishi. Ai sha'anin yaro sai ana barinsa yana yin bacci. Na san bai samu ya rintsa a cikin jirgi ba ko? To shikenan Hajiya. Sai ya tashi zan kira ki." Wannan shine kira na 11 da aka yi daga ƙarfe 7 zuwa 10 na safe. Ikon Allah. Auta, anya ba baƙin cikin za mu yi magana da Zaini kake yi min ba? Kai, ban yarda da kai ba. Anya bacci yake yi? To zan ci mutuncinka kuwa, domin da kaina na saka a waisu ya sayo min waya domin na kira yaron kirki in ji lafiyarsa, amma shine za ka yi kutun kutun ka ce mun wai bai tashi ba. Aha, na gaya maka wallahi ka kiyaye ni. Kuɗinka ko kuɗina, wayarka ko wayata, in dai ba hasada ka koya ba, a yi mutum da mugun hali, wallahi uwata da ubana ba su koya min ba, kuma kai dan ƙaniyarka ba za ka koya min ba. Yana tashi ka bugo min waya ka sanar da ni. Yana jin tana kwalawa maman Zaini kira. Talatu, zo ki kashe min wayan nan kafin Auta ya haɗa baki da mutanen layinsu su cinye min kuɗi na. Yana jin aka kashe wayar, yanzu shi bai san yadda zai yi da Hajiya ba, domin wallahi tun da ta yi waya bai isa ya ce baya tare da Zainu ba, domin yanzu Hajiya za ta iya ɗaukar abin da suna hasada ko bakin ciki. Juyawa ya kalli Zan da yake miƙe dogayen sawayen shi yana sharar bacci. Dan banza, idan asiri ka yi wa Hajiya ma ka kunce shi tun da wuri. Malam lauya, ka bar adawa da ni ka koma jam'iyyata. Idan Hajiya bata so ka kamar da ba, daga yau zan ce ta daina kiranka Auta. Ka koma ƙatoto, ni in koma autanta. Dan iska, a rashin auta za a kira ka Auta. Kai kan na maka uzuri, dan baƙin ciki ne kai, da bin 'yan mata. Uncle Bashir, wallahi zan ci uban shi. Ƙyale shi, mu yi masa uzuri, Allah ya shirya mana. Amin ya Allah. Kar ma ku yi min 'yan baƙin ciki, barci ma mutum bai isa ya yi sa cikin sa'ada da salama ba. Ai yanzu tun da kuka tashe ni sai ku gaya min kuma abin da zan muku, ya tambaye su yana ƙara harɗe hannunsa a ƙirjinsa. Marar mutunci, uban me za ka yi mana kuwa? Oho dai, ga ku tsaye kamar dogarai a kaina, ya faɗa yana gyara kwanciyarsa. Murmushi suka yi kafin kowa ya kama gabansa. Ba ƙarya, ko bacci yake yi surinsa a takure suke, don wannan baƙar magana da yake gaya musu da kamilalliyar fuska kawai ya ishe su. Gidan da suke ciki sun san ba gwamnatin Denmark ba ce ta ba su gida daga gidajen Chief of Army Staff. Don gidan da aka ba su tun da Uncle Bashir ya tura wa Zain ya ce baya so, ya yi musu ƙarami, shi babban gida yake so, sai gashi ya tura wa Chief of Army Staff, shi ne ya tura wa gwamnatin Denmark, ita kuma ta ba su wannan gidan da suke ciki, domin gidajen haɗin gwiwa ne tsakanin Chief of Army Staff suka gina shekaru 10 kenan ana zuba haya a cikin gidan. Kuma abin da yake ƙara burge su yadda tsarin gidan yake tafiya. Za ka iya saya idan ka ga dama, ka gama cin lokacinka, sai ka sayar wa hukumar gidajen, su kuma su saya su ƙara gyara abinsu su ci gaba da kasuwancinsu. Ƙara ƙararrawa ya ji, a hankali ya saka kunne, can kuma ya ji ana haurowa sama.
Kaya ne niki-niki ana ta shigowa da shi ɗakinsa. Ɗauke kai sannan ya ci gaba da kwanciyarsa har wurin ƙarfe 12, sannan ya miƙe yana kallon kwalayen. Murmushi ya shiga buɗe su yana gyara komai. Kayan shi da Hajiya ta soya mushi ne, wanda tun kafin su iso aka saka a cikin cargo. Sai da ya gama gyara komai na ɗakin, ya shimfiɗa bedsheet mai kyau, sannan ya jera komai a mahallinsa kafin ya sauko ƙasa. Yana kallon yadda ake ta birkita gidan. Taɓa baki sannan ya kalli yadda ake jera wayoyinsu. Ɗaukar nashi ya yi ya nufi waje. Yana kunna wayar ya ga babu sabis. Dole ya fara tafiya a hankali kamar ba a sanyi. Yana tafiya yana kallon yadda garin ya ɗauki shiru, ko ina tsit. Kasancewar yau ranar hutu ne ga ma'aikatan ƙasar. Sai da ya yi dogon tafiya kafin ya isa bakin gate ɗin estate ɗin. Ya tare taxi ya faɗa mishi sunan wani babban mall. A can ya yi sayayya har da layin waya. Ya saka a wayar shi kafin ya fito da sauri. Ta bangaje shi ta shigo, ko juyawa ba ta yi ba, ta shige da sauri. Wayar shi kuwa yadda ta faɗi a ƙasa kai ka ce ba za ta wuri ba. Saboda takaici da baƙin ciki, bin bayan ta yi da idanunsa da ya ƙanƙance yayi yana kallon wayar shi da tana faɗuwa ta yi duhu, alamar ta ci sikirin. Lasa busassun lips ɗinsa ya yi yana bin bayan yarinyar da wani irin kallo wanda ya hango yadda zai ci mutuncinta. Yana tsaye kamar statue, ta kuma fitowa tana kallon agogon hannunta. Fusgo ta yi tare da haɗe fuskarta da nashi kamar an aiko sa. "Dalla malam, sake ni," ta faɗa a tsiwace. Murɗe hannunta ya sai da ƙashin hannun ya yi wani irin ƙara, tsabar azaba bata san lokacin da ta sake fitsari a jikinta ba. Ya ture ta tare da ɗaukar wayarsa ya koma cikin store ɗin, ya sayi screen aka sauya masa, har da gyaran waya suna yi. Yadda ya murɗa hannunta ta zube a wurin a sume, ba ta kuma sanin me ke faruwa ba sai da ya zo fita ya ga cops guda biyu suna jiran shi. Kallon shi suka yi tare da gabatar mishi da kansu. "Yanzu aka kira mu kana son ta da hankali da cin zarafin mace. Shi ne muka zo mu tafi da kai. Ku duba footage na CCTV camera ɗinku. Idan na yi laifi sai mu tafi," ya faɗa yana ɗaga kafaɗarsa. Haka kuwa suka duba, domin ita kan an wuce da ita asibiti. Ana zuwa inda ta bangaje shi ta yi masa asara, 'yan sandan suka kalle shi. "Ka yi haƙuri, da ba mu nemi tare ka ba ma, ba mu san haka ba ne ba. Don Allah ka yi haƙuri, amma ka duba ta a asibitin da take." "Ok, zan duba ta," ya faɗa yana barin store ɗin ga uban asarar da ta saka shi. Tsaki ya yi sannan ya tare taxi har estate ɗinsu. Yana shiga ya zuba musu komai a wurin, sannan ya haura sama abinsa yana jan tsaki don ya tsani kayan haushi. Bin shi da idanu suka yi suna mamakin sauyinsa lokaci guda. Taɓa baki suka yi yana shiga ciki. Baby Amal tana bin bayan shi. "Ya Zain, ka bani abin da Hajiya ta sako maka," ta tambaye shi tana kallon yadda ya haɗa fuska. "Ga su can, ki ɗauka." "Ya Zain, kamar kana jin haushi na ko?" Kallon bakinta yana cewa, "Sweetheart, ta ya zan ji haushinki? Kawai wata mahaukaciya ce ta buge ni. Sai da wayata ta fashi." Ya ja dogon fasali yana kallon fuskarta. Alamar ta ji haushin abin da aka mata. "To Allah ya bata lafiya. Ka yi haƙuri ka ji?" "Amin, tunda na karya mata hannu." "Oh," ta zaro idanu waje. "Ya Zain, ka karya mata hannu babu kyau fa. Jima mutum ciwo. Allah sarki, I pity for her," ta faɗa tana tura ƙaramin bakinta. A hankali ta ajiye mishi kayan shi da Hajiya ta bashi. "Na fasa ci." Daga kafaɗa sai ya ce, "To baby Amin, I don't care idan baki ci ba, matsalar ki ce. Dama ba ni na ce ki zo ki ci ba. Zan ci abuna ni ni kaɗai, kuma zan mutu ni kaɗai. Zan ɗauki abuna in adana. Ɗan iska. Ka saka yarinya a ɗaki kana koya mata manyanci. Ko uban waye zai mutu da kai da har za ka gaya mata haka? Oho maka. Baby Amal, je ki abin kin ji, wasu marasa mutuncin iskar baki kaɗai ya ishe su." Hannu ta kai bakinta kafin ta kyalkyale da dariya tana cewa, "Ya Zain, kai ne? Tom shi kuma ya Abul Jeri ko?" Fita ta yi tana dariya don ita ma dariya suka bata sosai da sosai. Ta san Titi yau ba za ta fita ba, ita ma kuma tana da inda za ta je, don haka sai da ta bar gidan sannan ta tuna da yau jininta na period zai zo, shine ta shiga store ɗin da mugun sauri har ta bangaje Zain. Sai dai bata taɓa sanin akwai mai iya karya ta lokaci guda har haka ba. Lokacin da ta buɗe idanunta a gadon asibiti, sai da ta ji kanta da hannunta ya yi mata wani irin dum. A hankali ta bi hannunta da kallo tana fatan kar Allah ya kuma haɗa ta da shi, domin ya ba ta tsoro ya kuma cusa mata tsoronsa.
Kallon nurse ɗin da ke gefenta ta yi kafin ta ce mata, "Don Allah taimaka min da waya da jakata." To, nurse ɗin ta ɗauko mata wayar ta miƙa mata. Ta fita a ɗakin. Kiran lambar Titi ta yi, tana ringing amma fur ta ki ɗauka. Dole ta kira Imad, yana ɗauka ta fashe masa da kuka. "Don Allah ka kira min Titi, na yi hatsari ne, hannuna ya karye." "Wayyo Allah, bari na kira ta." Can kuwa ya kuma kira ya ce mata, "Ki gaya mata sunan asibitin za ta zo." "Ok, na gode," ta faɗa mata. "No, kar ki damu, za ta kula da ke sosai." Ta san matuƙar ba Imad ta saka a maganar ba, wallahi Titi ba za ta taɓa ɗaukar wayarta ba. Shi yasa ta gaya mishi, shi kuma ya mata dole. Baki ɗaya duk haushinta da tsanarta a kan Titi tana ƙara fitar da shi, ta yadda shi Imad ɗin bai fahimta ba. Ya zata soyayya da take wa Titi ne yasa take ƙara ƙoƙarin nunawa a idanun kowa tana son Titin. Amma Titi tana ƙinta, shi yasa cikin kirsa da kisisina ta gaya mishi. Titi na tsaka da bacci ya kira ta, ko da ta ɗauka kamar za ta yi kuka jin yadda yake zaginta yana kwashe mata albarka, yasa ta kashe wayar, ya kuma turo mata da dogon wasiƙa da baƙar magana akan ta je ta duba Aina'u. Bayan ta shiga banɗaki ta wanke bakinta ne ta ɗauro kimono a kai, sannan ta ɗauki black scarf ta ɗaura a wuyanta. Bayan ta saka hular sanyi, sannan ta saka takalmi a ƙafarta, kasancewar ita tana cikin mutane masu jin sanyi sosai yasa take faman jibga kayan sanyi a jikinta. Tana fitowa ta haɗu da Madam Clara. "Good morning, ma." "Morning, Miss Abdulganiyu. Ya kike? Ina Aina?" Ta baki ta ce wai ta yi hatsari tana asibiti. Ta yi magana kamar hakan bai dame ta ba. Shiru Madam Clara ta yi. "Allah sarki, to ki gaishe ta, gashi bata ci abinci ba. Ta tafi, ko za ki tafan mata da shi, ki saka mata a lunch box." Daga haka ta gama shan ruwan kofi ɗinta, sannan ta ɗauki lunch box ɗin ta fito. Yau tana sha'awar tuƙi ne, don haka komawa ta yi ta buɗe garejin da yake jikin gidan. Ta kunna mota, dama saboda Aina ta daina amfani da motar, don haka ta fito da shi a hankali, sannan ta tsaya ta fito ta rufe ƙofar garejin, sannan ta juya a hankali ta koma cikin motar. Ta juya za ta tafi ta hango maƙotansu ana ta sauke kaya. Ga su alamar Hausawa ne, ta baki ta ta ja motar abinta, ba ta iya shishigi ba balle ta leƙa su. Ita abin da ta saka a gabanta shine kawai harkar gabanta. Wata damu da sabgar wani ba ko kaɗan. Tunda ya gama shiriritansa da Baby Amal ya manta da wacce suka yi faɗa da ita. Zama yana kallon yadda suka shirya gidan, yanda bai mishi ba ya yi magana a gyara. Inda yake buƙatar gyara kuma ya ba su gyara ba shi ya gyara, amma daga inda yake ya yi magana ya kai sau 30. Ai kuwa da suka ji haushi sai suka bar aikin gabaki ɗaya. "Gwani, sai ka zo ka yi ai," in ji Uncle Bashir. "Rabu da banza mana." Tashi ya yi nannaɗe hannun rigarsa ya fara aikin. Komawa gefe Abul yayi yana mai ɗaukar ruwan shayi yana sha a hankali. Idanunsa yana kan Abul, a ran shi kuwa mamaki yake da tasbihi ga Ubangiji, domin kamar wanda ya karanci tsara wuri ya tsara komai nasu tamkar tsarin Turawa. Sai suka zama 'yan kallo, komai akan muhallinsa ya ajiye shi. Kafin azahar har sun gyara gidan yayi fes-fes da shi. "Don Allah zan mu je ka duba min ɗaki na mana." "Don ubanka, da yake ni jaki ne, ai dole in je duba maka ɗaki. Allah ya baka haƙuri, my angel," in ji Abul. "Allah ya mun tsari na zama angel ɗinka, ka koya daga gare ni. Allah ya baka nasara, mu je kai dai." Haka suka wuce ɗakin Abul ya gyara mishi komai sannan ya fito daidai Hajiya ta kuma kira. Watsa mishi harara Uncle Bashir ya sannan ya miƙa masa waya. "Wayyo Allah Hajiya, Uncle Bashir zai dake ni." "Auta, dama ka kawo shi ne don ka ji zalinsa ko ku ka kawo shi ne don ka dinga jibgarsa? Ai dama ni na san za a rina, tunda ya haɗa tafiya da kai ba za a wanye lafiya ba." "Hajiya, ina kewarki wallahi, yaushe za ki zo ki gani?" "Hajiya, duk na rame, dube ni fa." "Ba dole ma ka rame ba, kana cikin maƙiya." "Allah sarki Zainuna, to yaushe kake so na zo na duba ka?" "Hajiya, manta kawai, amma muna lafiya, tsokana ki kawai nake yi." "To Zainuna, kakka rufe mun komai, ka gaya min gaskiya kaji, idan baka jin daɗin zama da Auta, domin ba kirki ne da shi ba kana ganin sa." Murmushi yana kallon Uncle Bashir sannan ya ce mata, "Hajiya na, Uncle Bashir mutumin kirki ne, ya tsaya min a kowanne fanni na rayuwata. Ya kuma bani lokacinsa sosai a cikin rayuwana. Don haka Uncle Auta bai da matsala, sai ma dan na ga yanzu ya yi kuɗi shi yasa yake hararata kawai." Shi ma murmushi Uncle Bashir yayi yana jin ƙaunar Zain ɗin. Idan ya tuna wasu al'amuran rayuwar Zain ɗin sai ya ga dole ya tsaya masa ma akan lamuransa. Sanin waye Zain Malik bai da wuya, amma kafin ka san waye shi ɗin kai tsaye shine mai matuƙar wahala.
Ba shi da kowa sama da Uncle Bashir, shi yasa ko tusa Zain yayi, Uncle Bashir da akwai hali zai bincika ya ji ya aka yi tusar ta fito, saboda tsare rayuwar Zain ɗin. Duk da komai da komai yana hannun Allah ne, amma shi a wurin shi yana haka ne domin ya tsaya mushi. Wannan ranar sun yi shi ne a gyara filin gidansu kawai. Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.